Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A wannan bidiyo namu za mu yi bayani ne akan turba, wani ɗan ƙaramin dutse wanda yan Shi'a suke amfani da shi wajen yin sallah, ko kuma in ce ƙasa wanda za ga an yi rubutun Larabci a jikin shi. Wannan turba da ko kuma in ce kalmar turba kalma ne na Larabci wanda yake nufin ƙasa, kamar da Allah subhanahu wataala yake cewa khalaqahu min turabin, wato mun halicce shi daga ƙasa, da yake magana akan halittar Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Sanadiyan tambayoyi da surutan mutane da kuma bidiyoyi da suke yawo, ana nuna 'yan Shi'a suna sujada akan turba, hawa suke cewa 'yan Shi'a suna bauta ma ƙasa, wato wannan turba ɗin wanda suke sa suna sallah akan shi. Wannan ya sa ga muhimmancin mu bidiyo akan menene wannan turba ɗin, kuma me yasa 'yan Shi'a suke sujada akan turba. Turba, kamar yadda muka faɗa a baya, su ƙasa ne, kamar yadda za a ƙasa, wannan ƙasa ko in ce yashi wanda yake a ƙasar ƙaskan kafafunmu, wannan shine ake kira da turab, wato ƙasa. A mazhaban Shi'a, ko kuma in ce a Ja'afariya, a Shi'anci, bai halatta mutum in zai yi sallah ya sujada akan wani abu wanda ba ƙasa ba, misali akan carpet ko kuma wani yadi haka ko tiles ko wani abu wanda dai ba ƙasa ba ne. Don haka a Shi'anci wajibi ne ko kuma dole ne sujada akan ƙasa, kuma duk wani sujada da za a yi shi in dai ba akan ƙasa ba ne, to wannan sujada a lokacin sallah ba ingantacciya ba ne. Wato sallah dole ne mutum ya sa goshin shi akan ƙasa, bisa hujjojinsu da dalilai da yake a cikin littafin addinin Musulunci cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai taɓa yin sujada akan wani abu ba face akan ƙasa da dangin ƙasa. Saɓanin ƙarairayi da wani suke yaɗawa, suke cewa 'yan Shi'a suna yin sujada ne akan ƙasan turba, wato saboda ba su yarda da kowace ƙasa ba, wato kowace ƙasa ba ta da tsarki sai ƙasan Karbala, da haka suke yin turba ta ƙasan Karbala suke sujada a kanta. Wannan ba gaskiya ba ne. Bilasali turba ɗin na ƙasan Karbala bai kai turban na sauran ƙasashe yawa ba. Misali, in ka zo Najeriya gun 'yan Shi'a zaka siya turba, da ka tambaye su ina son wannan turba ɗin, za su ce maka wanne turba kake so, turban Karbala ko kuma turban wanda na ƙasa kawai? Saboda me? Turban Karbala kamar ƙasan Karbala ne saboda girmanta da darajar su, saboda ana aka binne Imam Husaini. Sannan dangane da girmama ƙasan Karbala, ba ana girmama ƙasan Karbala a matsayin ƙasan da aka kashe Imam Husaini, a'a, ana girmama Karbala ne a matsayin ƙasan da ɗan manzon Allah Imam Husaini yake kwance. Kamar in mun kwatanta da garin Makka, Ka'aba ma akwai kaburburan manzanni da yawa wanda aka kashe, amma ana girmama ta saboda me? Akwai Ka'aba a wajen, sannan akwai kabarin wayannan manzanni a kai. Wannan ba yana nufin cewa ana murna ko ana soyayya ga ƙasan da aka kashe manzanni ba ne. A abil hasal ana son ƙasan da aka binne manzanni ne, kamar inda aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To haka turba ɗin nan da muke kira turba Husainiya, wato ƙasa ne inda aka binne Sayyidina Husaini a wajen. To saboda ɗiban girmama ƙasan da aka binne shi, sai da yawan mutane suke turba da ƙasan wajen. Amma shin da wajen ƙasan wajen ne ko ake turba? Turba ana yin shi da ƙasashe na kowanne. Nan ba a nan mushkilan take ba, wato dangane da sujada akan turba. Wani suna cewa wannan turba din akwai hoton gunki a kai, wato in Shi'a suna yin sujada ne ga gunki saboda akan turba akwai gunki. Kamar yadda za ku ga hotunan turba da muka sa, za ku ga cewa babu wani hoton gunki a jikin turba, kuma babu wanda zai kawo turba da yake hoton gunki a kan shi. Duk hotunan turba an ka ga rubutun da ke kai, za ka ga wani Allahu ne, wani wa anal masajida lillah, wani bismillahi rahmani rahim, wani Muhammadu rasulillah, da kalmomi masu daraja ko kuma kalmomin da yake alaƙa da Musulunci, su zaka dinga gani akan turba. Kamar wannan turban da ke hannuna dan ƙarami ina, in kun duba shi ga yanan, bari dan tsaya ku gani. Kun ga wannan turba, da kun kalle shi za ku ga sunan da yake jikin shi a rubuta turbatu Karbala, wato turban Karbala. Wato wannan shine turban da ake kira turban Karbala. Wannan ƙarami ne, wannan akwai babba da sauransu. To kaga suna ne ko in ce rubutu ne aka rubuta. Wannan an rubuta ne da a bayyace mutane wannan turban na Karbala. In ka je siya kaga an rubuta da an rubuta wannan turba ta Karbala ce, kasan Karbala ce. Wannan kawai shine abin da ake nufi. Sannan dangane da sujada akan ƙasa, kamar yadda muka ce, ba a Shi'a kaɗai ba, hatta a littafin Ahlus Sunna sun ka kawo, kamar hatta a gida Najeriya kowanne ya sani in yana karanta littafai a zaure za ga ana cewa wata sujudu alal ardi afdal, wato sujada akan ƙasa ya fi falala, wato yin sujada akan ƙasa, gundarin ita ƙasa ya fi falala. Alal ardi yana nufin alal turba, to shi ya fi falala. Na haka hatta a sunnance sujada akan turba ya fi falala. To amma me yasa mutane ba su sujada akan turba, sai yan Shi'a kadai suke sujada akan turba? Mutane sun aje wannan ne saboda kasu yi sujada akan turba, ko kuma malamai ba sa faɗa mutane wannan ne dan kan mutane su yi sujada akan turba, kuma sai mutane su fara cewa to me yasa yan Shi'a tun farko suke yi, sannan hankalin su ya raja'a zuwa ga mazhaban Ahlul Baiti, wato Shi'anci. Za mu aza ɗan hotuna na ɗan hujjoji ko wasu dalilai kaɗan kaɗan, kamar yadda aka rawaito hadisi wani sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa, wato Jabir yake cewa sun kasance.
Ƙasa in za su jira ba sa iya yin sujada akan ƙasa, ƙasa tana ɗaukan zafi sosai. Wannan yasa ya ga dunkula suna riƙe ƙasan har sai ta huce, sannan su je su dinga sujada akan ta. In ka duba, bai nuna cewa saboda zafin ƙasa suna sujada akan yadi ko kuma wani abu ba. A'a, su ya ce suna sujada sai sun ƙasan ta huce za su yi sujada akan ta. Sannan hadisi na biyu, wani sabon manzon Allah ya kawo manzon Allah ƙara cewa muna suje ƙasa ta yi zafi sosai wajen ɗora goshin mun za mu yi sallah, amma manzon Allah bai ce mai komai ba, ya ƙyale shi. Wanda manzon Allah yana masa kenan, ku yi haƙuri duk da zafinta, ku yi sujada a kanta, ko kuma ku yi abin da kamar yadda Jabir ya faɗa, ku ɗau wannan ƙasan ku je ku shanya ta har ta yi sanyi, sannan ku yi sujada a kanta. Wato kar ku yi sujada a kan wani abu ba ƙasa ba. Ba a sujada akan wani abu wanda ba ƙasa ba, saboda babu wani dalili ko wani hadisi guda ɗaya tal da malaman suna za su iya kawo cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi sujada akan wani abu ba turba ba. Sabanin kuma kazafi da mutane suke cewa 'yan Shi'a suna sujada ne akan ƙasan Karbala kawai. A'a, bilhassali akwai masallaci kusa da nake da sauransu, na za ga dutse ne suke amfani ma da shi ba turba ba. A shi'anci turba yana nufin ƙasa da kuma duk abin da ƙasa ta tsarai, daga dutse da ƙasa da ganye da makamantansu, badda dai abin da za a ci, misali a ce alkama, dawa, wani abubuwa ne wanda ake ci, bi halatta a sujada a kansu ba. Ina fatan wannan bidiyo nawa ya dan cire ku a duhu dangane da wannan al'amarin turba din da kuma sujada akan turba da 'yan Shi'a suke yi. Idan akwai sauran tambaya ko kuma ɓangaren wani abubuwa da kuke bukatan ƙarin bayani, za ku iya tambaya na a wajen comment domin a baku amsa dangane da shi sujada akan turba. Domin mu burin a kowane lokaci mutane su fahimci menene manzon Allah ya bari, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a Gadir ɗin bankwana yake cewa, ni tarikun fi kuma sakalaini ma in tamassaktum bihi ma lan tadullu ba'di kitabullahi wa ahlul baiti. Sannan yake cewa Aliyu an kuntu maulahu fa haza Aliyu maulahu, wato wanda na kasance shugabansa, Ali shugabansa ne. Manzo Allah dai kafin ya wafati ya ba mana ƴaƴansa da Alƙur'ani, yace bayansa su za mu bi. Na'am, wasu malamai a yanzu suna kirarin cewa suna bi, amma ba su da wani abu guda ɗaya na manhajin karatu ko kuma wani abu da suke amfani da shi wanda 'ya'yan manzo Allah suka kawo. Bilasali mutane suna amfani da abubuwan da aka samu ne daga wajen Muawiya da kuma maƙiya addinin Musulunci. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan channel namu mai suna ASD Tama TV, sannan ku danna mana subscribe, kuma la liking, kuma la comment, kuma na share ɗin bidiyoyin mu da zarar mun ɗora. Ni ne naku a koda yaushe, Ahmad Salisu Shama.